Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin rayuwa ta wallafar Rahama Muhammad Rufai na Lele. Ai Najib bai san lokacin da wayar ta suɓuce a hannunsa ba, ta faɗi ƙasa. Nan zufa ta rufe shi kamar an fesa masa ruwa. Nan take ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwata kwata na manta da rikicin yarinyar nan." Haka ya fito daga ofis ɗin nasa hankali a tashe. Jin kamar wayar ta faɗa hannunsa, hakan ya sa Nana yin sashin Ammi ta gaya mata, yayin da hankalin Habiba ya fara tashi. Wata zuciyar na ce mata, "Dan labar jin tsoro, ai ita ce ta zo inda kike." Wata ko na ce mata, "Ke duk da haka fa bai dace ki ta dukanta a ciki ba." Suhaima ko zaman dirshan ta yi, babu abin da take yi banda kuka, tana kallon Latifa ɗin tana kiran sunanta. Hankali tashe Ammi ta zo ɓangaren nasu, ganin yadda Latifan take yayi bala'in ɗaga hankalin Ammi. Nan ta sa a sa mata Latifan a mota, maza maza a yi asibiti da ita. Sun fito harabar gidan ne Nasmar ya fito yana son fita ofis. Ganin haka yake tambayar me ke faruwa. Ammi ta gaya masa abin da Nana ta gaya mata. Nan ya ce maza su tafi asibiti. Allah ya sa Suhaima da hijabi a jikinta. Ita da Ammi suka faɗa motar tasa sai asibitin. A hanya Najib ya haɗu da su, hakan ya sa ya juya ya koma. Shi da kansa Najib ɗin ya shiga bawa Latifa taimakon gaggawa shi da Dr. Khalisat, da ƙyar suka iya shawo kan matsalar. Ciki dai bai fita ba, amma ya koma baya. Amma fa Latifa ta ji jiki sosai, don har aka gama komai bata dawo hayyacinta ba. Ana dai sa mata ran za ta dawo hayyacinta nan da awa 5. A haka ma tunani ake yi. Dr. Khalisat ta kalli Najib da cewa, "Wai me ke faruwa ne da matanku? Yau aka sallama matar Nasmar, ga ta kama rai a hannun Allah." Bai ce mata kala ba banda zuba wa Latifa ɗin ido da yayi. Ganin hakan yasa ta ci gaba da cewa, "Allah ya bata lafiya." Wata doctor a nan gefe ta ce, "Amin." Abin da kowa bai zata ba sai ga mai martaba a asibitin yayi wa Latifa addu'a suka koma gida, inda yake cewa Najib ɗin yana son ganinsa. Aiko tare suka koma gida, mai martaba, Najib da kuma Ammi. Nasmar ya san mai kiran yake nufi, nan ya shiga tunanin menene ya haɗa Latifa ɗin da Habiba faɗa. Rai a ɓace mai martaba ya kalli Najib ya ce da shi, "Me ya jawo faɗan?" Najib ya ce, "Allah ya taimaki mai adalci, kawai kishi ne irin na Latifa, don na gaya mata cewa zan auri Habiba." Ya ce, "Ai ba dan bane, ka manta cewa doka ce a masarautar nan ka gaya wa matarka cewa za ka ƙara aure tana da ciki? Idan har ya zama dole sai ka gaya mata, sai ka bari sai ta haife ta yaye kafin ka gaya mata. Amma duba yanzu kana son mu yi asara guda biyu, ga na yayanka ga kuma naka." Ya ce, "Afwan ranka ya daɗe, an yi na farko, ba za a ƙara na biyu ba." Ammi ta ce, "Ni dai na san ba shi da ra'ayin ƙara aure, me yasa yanzu kake da ra'ayin? Shin baka samun yadda kake so ne a gurin Latifa ko kuwa dai ra'ayi ne?" Ya ce, "Ba ni da matsala da matata, kawai na yi niyyar auren Habiba ne don ina jin tausayinta." Ta ce, "Oh, haka ne?" Ya ce, "Hmm." Ta ce, "To Allah ya kyauta." Mai martaba ya ce, "Sai ka kula, kar na ƙara jin kayi mata magana akan ƙarin aure, ka bari ta haife ta yaye, idan ta ga ba za ta iya zama da kai ba sai ka san yadda za ka yi da ita. Amma banda wannan lokacin ina buƙatar jikoki daga gare ku, don haka ba na son wasa da dama, saboda haka ka kiyaye. Sannan ita Habiban tunda ba ta da hankali ka gaya mata ta shiga taitayinta, sa'ar ta ɗaya cikin bai fita ba da sai ta sani, tunda ita mahaukaciya ce, ka rasa wacce zaka nema sai mara hankali." Ami ta ce, "Ai shine nima na gani." Ya ce, "Allah ya kyauta, zaka iya tafiya." Haka Najib ya fice ransa na masa zafi. Kiran Habiba yayi a waya, tana fitowa ya ɗauke ta da mari. Za ta yi magana ya ƙara bata wani wawan marin, ya ce, "Ashe dama baki da hankali, baki duba cewa da ciki a jikinta ba kika biye mata zaki yi min barna? Kin san masifar da kika so jaza min kuwa?" Sun koyar da kanta ta yi ƙasa da fashewa da kuka tana cewa, "Zuwa ta yi fa har inda nake ta yi min zagi na cin mutunci kuma ban kula ta ba. Ta hau mari na kamar wata ‘yarta, ganin abin yayi yawa hakan ya sa na biye mata. Amma dan Allah habibi na ka yi haƙuri ka yafe min, ba zan ƙara ba. Na yi maka alƙawari ba zan ƙara taɓa maka lafiyarta ba, ko da za ta yi min dukan mutuwa. Ina son farin cikinka, zan yi komai da faranta maka." Ya ce, "Kina ji na? Ba na son wata magana, kin aikata babban kuskure wanda ba na jin zan iya sauraron ki a yanzu." Yana gaya mata hakan ya bar ta a nan. Nan bakin ciki ya kama ta, nan take ta ƙara jin tsanar Latifa da cin alwashin za ta koya mata hankali. Abin da ya fara haɗa Najib da Habiba kuwa cikin soyayya shine wajen wani boka ƙawar Habiban ta kai ta, Inda ya yi mata wani aiki a goshi, ya ce in dai Najib ɗin ya ganta dole sai ya so ta, don aiki na musamman ne. Dan da idanun bakin jaki aka yi asirin, don haka suna haɗuwa ta ce masa tana son sa, tana son ya aure ta, za ta ga abin da zai faru. Hakan ko aka yi. Habiba a wannan rana sai da ta san yadda ta yi ta ga ta haɗu da Najib. Kallo ɗaya ko ya yi mata ya ji tsigar jikinsa ya tashi. Ya ƙara yi mata kallo a karo na biyu, nan ma abin da ya ji ya kuma ji kenan. Kallo na uku take ji yana son ya aure ta. Nan ta zube a gabansa ta ce masa tana son sa, dan Allah dan Annabi ya aure ta, idan ba shi ta aura ba ita da aure har abada. Anan Najib ya amsa mata da cewa ya karɓi soyayyarta kuma insha Allahu zai aure ta, amma da sharaɗin soyayyarsa ɓoye za su dinga yi har sai ran da ta kai su ga yin aure saboda Latifa. A zahiri ta ji zafin hakan da ya gaya mata, amma haka ta danne ta ce ta yarda. Wannan shine mafarin soyayyar tasu. Asalin ahalin wannan gida su ne gidan sarauta ne babba wanda ya amsa sunansa, suna da dangi sosai wanda suke ƙasashe daban-daban. Wannan ya sa aka ƙara sanin masarautar sosai. Mai martaba mahaifinsu na Sumar, wato Umar Khalil, mahaifinsa rasuwa ya bar masa wannan kujera. Lokacin matarsa ta gudu, ita ce Sarauniya Hajara, ita ma 'yar wani hamshakin mai kuɗi ce. San mahaifiyarsa ba ta son Hajara, shekaru 4 da aurensu Hajara ba ta samu ciki ba. Sai mahaifiyarsa ta ce ya koma ya ƙaro aure ko Allah zai sa a samu rabo. Nan ya bi umarnin mahaifiyar tasa ya auri Rabi. Rabi ta yarinya ce a wannan lokacin mai hankali da nutsuwa, kuma tsohuwar budurwarsa ce. Yana aurenta ko wata guda bata yi ba ta samu ciki, murna nan ta cika familin nan, abin ma ba a cewa komai. Wata 9 da kwanaki ta haife yaron ta son kowa kin wanda ya rasa, yaro mai kama da ubansa sak, wato Sam'an. Wata 2 da haihuwar Sam'an, mahaifiyar Umar Khalil ta ɓace ɓat, babu ita babu dalilinta. An yi neman duniya da addu'o'i amma shiru kake ji. Haka shekara 1, shekara 2, shekara 3, har shekara 7 babu labarinta. Rabi mahaifiyar Sam'an bata sake haihuwa ba, shekarar ta 10 da Sam'an ta rasu. Sai a wannan lokaci Sarauniya Hajar ta samu ciki, da ta tashi haihuwa ta haifo ya mace. Hankalinta ya tashi sosai don ita ɗa namiji take son haifa. Haihuwarta ta biyu ma mace ce, ta uku ma mace ce. A nan hankalinta ya fi na ɓarawo tashi, wanda daidai wannan lokacin Umar Khalil ya ƙara aure, ya auri Ramlat. A nan halin kowa ya fito, wato ita dai Sarauniya Hajara ita ce ta yi wa mahaifiyar mijin nata asirin barin garin na har abada, babu ita babu dawowa. Sarauniya Hajara ce sanadi, amma babu wanda ya sani, don shi Umar Khalil bai wani yarda da batu na asiri ba, yana da riko da addininsa sosai, Allah kawai ya sa a gaba. Shi yasa da wasu daga cikin danginsa suka ce ai suna ganin asiri aka yi mata, samkin yarda yayi. Da yayi mata neman duniya bai same ta ba, sai kawai ya bar wa Allah komai, ya ci gaba da gaya wa Allah idan tana raye ya bayyana masa ita. Ramlat kuwa Bafulatana ce irin 'yan daji ɗin nan, ba ta da wayewa, ba ta san komai ba. Allah ya taimake ta dai ta iya karatun sallah. Mijinta shine ya dinga wayar da ita sanin addini. Daga bisani ya juya mata baya, irin dai kada ranka da handin nan tsakanin mata da miji. Ashe Sarauniya Hajara ce ta saka mata warin jaba. San ba dama ta zauna da mijinta sai ya ji tana masa wari. Abin da ya ishe shi ya gaya mata. Nan ta dinga gaya wa ƙawayenta cewa tana warin jaba. To wannan gaya wa wannan, a haka har maganar ta je kunnen masu shige-shigen asiri waɗanda suka yarda da aikin bokaye, nan suka sa ta a hanya akan cewa Sarauniyar Hajar ce fa ta yi mata wannan aika-aikan. Ai da Ramla ta fara shige-shigen yawon bokaye da malamai, sai ta kusa zarce Sarauniyar Hajara, sai ya kasance duk wani asiri da Sarauniyar Hajaran za ta yi wa Ramla, Ramla tana sanin hakan a wajen bokayenta. Nan take cewa a maida wa Sarauniyar Hajara abin ta kanta. Ana dawo da Sarauniyar Hajara sai ta ƙara zuwa wajen bokayen nata su karya mata, sai ta ƙara yi wa Ramla wani. Haka suka dinga yi wa juna. Daga ƙarshe ran nan suka haɗa gun wani shegen boka wadda kowannensu ta yarda da aikinsa, ya mata akan maganin mata ta ji daɗi. Nan suka yi wa kansu kallon kallo. Boka ya ce ai sai su zama ƙawaye kawai tunda duk abin nasu iri guda ne. Wannan shine mafarin shirinsu da juna. Yaran Sarauniya Hajara biyu matan sun rasu sakamakon zuwan wata annoba da ta zo su ma ta shafe su. Bayan wasu watanni mijin nasu ya ce zai ƙara aure, zai auri 'yar amininsa wato Ummu Kulsum. Nan hankalinsu ya tashi dukkaninsu. Ita dai Sarauniya Hajar damuwarta a yanzu 'ya guda gare ta, ita kuma Ramla babu ko ɗaya har lokacin bata samu cikin haihuwa ba. Haka dai yayi auren sa ya auri Ummu Kulsum, wacce a duniya ta ji babu wacce take so sai Ramlat, haka kawai take santa. Ita ma kanta Ramlat ɗin sai ta Ji a jikinta Ummu Kulsum ɗin tana santa, amma haka Sarauniya Hajara ta yi mata famfo akan kar ta kuskura ta yarda da ita, munafuka ce, za ta cutar da ita. Hakan ya sa Ramlat ɗin ta shiga yi mata wulakanci kala-kala har Ummu Kulsum ɗin ta rabu da ita. Gashi ko wata 2 bata yi ba ta samu ciki. Nan suka haɗa kai suka zubar mata da shi. Bayan wata 2 ta ƙara samun wani, amma ta dage da addu'a sosai a kansa don tana matuƙar son yara. To da ke ita ma mai riko da addini ce, ga addu'a, haka ta haifo yaron ta san talele ɗa namiji, wanda Umar Khalil ya ji son sa fiye da kowa a cikin yaransa. Hakan ya sa ya saka masa sunan mahaifinsa, wato Aliyu Haidar. Shi yana kiransa da Aliyu, ita kuma Ummu Kulsum tana kiransa da suna Nasmar. Tsanar duniyar nan sai da ta hango a ƙwayar idon Sarauniya Hajara da Ramlat akan Nasmar. Sun tsane ta sosai kamar su kashe ta. Hakan ya sa ta tashi da addu'a, don ta san ba su da imani, za su iya yi masa komai, don tana yawan kama su suna hirarrakin bokayensu. Haka ta dage kan cewa mahaifinsa ya ba shi tsari irin nasu na gidan sarauta, wanda ayoyin Alƙur'ani ne za a rubuta a wanke a bawa mutum ya sha. Ƙaryar mai tsafi ne kuma ƙaryar mai surkulle, haka ƙaryar wani mai asiri ne ya ce zai maka abin da zai yi tasiri a kanka. Hajara da Ramlat ba harin da basu kai wa Nasmar ba, amma Allah ya fi su, sai kare shi yake yi. Nasmar na da shekara 6 yayansu Sam'an ya haukace. Wannan abu ya ɗaga hankalin mahaifinsu sosai da duk kowa a dangin. To mutum ne ya ɗauko girma, hankali, nutsuwa, amma lokaci guda babu ciwo ba komai aka ce ya haukace. Gashi an yi magani kwata-kwata babu sauƙi. A wannan lokacin ne Ummu Kulsum ta ƙara haihuwa ta samu Najib, wanda hakan ba ƙaramin ɗagawa Ramlat da Hajara hankali ya ƙara yi ba. Shi ma sai da Ummu Kulsum ɗin ta tsaya kai da fata wajen addu'a, kana saka ɗan ɗauke ido akan Najib ɗin, amma hankalinsu ya fi karkata kan Nasmar, don bokayensu sun ce Najib ba zai ba su wahala ba. Don tsarin da ke tare da Nasmar ya fi wanda yake jikin Najib. Don haka suna samun nasarar abin da suke so a gurin Nasmar, Najib ko a ranar ne za su iya da shi. Sukan ce to a fara kashe Najib ɗin mana. Nan suke ce musu wai ai ba zai mutu yanzu ba, su dai daure su ba abin da suke so. Daga wannan lokaci ne fa Sarauniya Hajara ta ƙara samun ciki, ita ma Ramlat ɗin ta samu, kusan a tare suka haihu. Sarauniya Hajara ta samu Khadija, ita kuma Ramlat ta samu Aina'u. Haka suka ƙara samun ciki a tare. Hajara ta ƙara haihuwar Halima, ita kuma Ramla ta samu Maryam. Sai a sannan Ummu Kulsum ta samu wani cikin, ashe ma tare suka samu dukkaninsu, wanda ita Ummu Kulsum ɗin ce ta fara haihuwa ta haifo Salimat, Hajara kuma ta haifo Madina, sai Ramla ta haifo autarsu Ummi. Bayan haka da wata guda Sam'an ya rasu, wanda duk Sarauniya Hajara ce silar komai nasa. Ita ce ta je gurin wani hatsabibin boka ya haukatar da shi. Da ta ga zai iya samun lafiya, sai kawai ta sa aka kashe mata shi wajen danna masa filo yana bacci. Mai martaba ya yi kukan rashin Sam'an don yana jin yaron sosai har cikin ransa. Bayan aikata hakan da Sarauniya Hajaran ta yi ne, shine take ba wa Ramlat ɗin labarin ita ce ta haukatar da shi ta kuma sa a kashe mata shi. Tun daga wannan lokaci Ramlat ta shiga jin shakkunta. Don kwata-kwata Ramlat ba ta taɓa tunanin da gaske Hajara za ta iya sawa a kashe mutum ba. Ta yi tunanin duk hakan da take faɗa akan Nasmar faɗan baki ne kawai. Daga wannan lokaci ta san lallai Hajara ba ta da imani. Da haka da haka Hajaran ta dinga jan hankalinta akan su haɗa kai su ga bayan Nasmar da ƙaninsa Najib. Tun ta zo tana a'a har ta ba da kai. Haka suka dinga shirya akan su kashe Nasmar da Najib, amma suka kasa samun nasara. Yanda Nasmar ya gama karatunsa shi da Najib, haka suka fara aikinsu. Sai Sarauniya Hajara ta kawo batun wai Nasmar ya auri 'yar yayanta, wato Hanan. A nan hankalin Nasmar ya dawo kan Hajar da Ramlat, musamman da ya san ba sa ƙaunarsa shi da ƙaninsa da kuma mahaifiyarsu. Wannan ya sa wata rana ya roƙi mahaifinsa akan ya tura dukkan matan nasa zuwa Makka. Sannan yana so kan su dawo ya gyara wa kowace ɓangarenta da kayan kyalkyali, amma kaf ɗinsu baya son ya gaya musu har sai sun je sun dawo. Da ke mahaifin nasa yana ji da shi, da wuya Nasmar ya ce yana son wani abu mahaifin nasa bai yi masa ba. Haka ko ya tura su Maka aikin haji. Wani lokacin Nasmar ya sa aka zuba masa kyamarori a duka gidan, ya sa kuma aka ɓoye masa su ta yadda baka isa ka san da zamansa a gidan ba. Kana ya yi musu wani gyara na ban mamaki, wanda dukkaninsu da suka dawo, duk da ƙiyayyar da suke yi masa, sai da suka gode masa. Murmushi kawai ya bi su da shi, don shi ya riga da ya gama da dukkan wani tuggunsu, babu wani abu da za su yi wanda ba zai sani ba. A bedrooms ɗinsu da toilet ne kawai ya ɗauke bidiyo ɗin, ya bar audio kawai, kaucewa ganin tsiraici. A nan ya san waye ya haukatar da yayan nasu Sam'an. A nan ya san sun zubarwa da ammansa cikin fari, kuma a nan ya san wacece cikinsu ta kashe Sam'an ɗin. A nan yake sanin komai. Abin farin ciki shine yadda suke zama su tona wa kansa asirin da suka aikata a baya, wanda shi bai ma sani ba.
Amma faɗa da bakin su yasa ya sani. Ba wani asirin su wanda Nasmar bai sani ba sai abu guda, shine wanda sarauniya Hajaran ta sa aka yi wa kakarsa asirin ɓacewa ɓat. Ita kanta ta manta da batun. Ramla ce dai da suka samu saɓani ta tuno da hakan, wanda ta ci alwashin sai ta ɗana mata bam akan hakan. A nan dai ya san Hajaran tana son haɗa aurensa da Hanan ne don kuɗin da yake da shi, wanda Allah ya albarkace shi da samun su wajen sana'ar tasa, sannan kuma da shirin su na ganin ta haka ne za su samu yadda suke so Hanan ɗin ta kashe musu shi cikin ruwan sanyi. Sai kuma aka yi rashin sa'a, Hanan na mai kallon farko ta ce ta ga masoyi, ta ji a duniya babu wanda take masifar sosai shi, babu wanda za ta iya bawa amanar soyayyar ta face shi. Mahaifinsa ne ya sa shi dole sai ya aure ta, saboda sarauniya Hajar har kuka take wa mahaifin nasa akan wai Hanan na da ciwon zuciya, gashi ta ce babu wanda take so sai Nasmar ɗin, don haka ya ce Nasmar ɗin ya aure ta don Allah, kar dan uwanta ya rasa yarsa guda a lokacin. Hakan ya sa Nasmar ɗin ya aure ta. Bayan bikin Hanan ta gane mai Ramlat da Hajar suke nufi da auren nata da Nasmar, da ke Hanan irin sangartattun yaran nan ne waɗanda idan za su yi abu kawai za su yi shi, idan ba za su yi ba to ba za su yi ba. Hakan yasa ta yi tsalle ta dire ta ce wallahi ba za ta kashe mijinta ba, kuma ma su janye wannan batun tun kafin ta tona musu asiri, don wallahi za ta gaya wa Nasmar shirin nasu da babansa. Ainan suka shiga taitayinsu don sun san za ta faɗa tunda ta ce za ta faɗa ɗin. Nasmar na kallon sa a kamara. Haka dai suka dinga yin abu iri-iri. Har dai ya zo kan Ummu Kulsum da suka samu wani boka ya ce musu zai iya kwantar musu da ita ta yadda ba za ta iya yin komai a rayuwarta ba. To da suka samu nasara akan mahaifiyar Latifa har asirin ya kama amman, shine ran Nasmar ya ɓaci ya saki Hanan. Sakin da sai da mahaifiyar Latifa ta je ta tono aka samu amman nasa ta samu lafiya. Kana mahaifinsa ya ce dole ya mayar da Hanan ɗin ɗakinta, wanda shi sam bai san wainar da ake toyawa a gidan nasa ba. To, an ci sa'a dai wajen ƙarfe 8 na dare Latifa ta dawo hayyacinta, lokacin momanta da Najib ne a ɗakin don su Haima ba ta da tafiya ba. Salima ce ta zo, shine da ta tashi tafiya ta ce ta sauke ta a gida. Zuba mata ido kawai Najib yayi, mominta ko faɗa ta dinga yi mata cewa kishi ba hauka bane, da yanzu ta ji ta kashe kanta da abin da ke cikinta me za ta ce wa Allah. Shiru kawai ta yi wa momin nata, aiko bata daina mata faɗan ba sai Najib ɗin ya bata haƙuri sannan ta barta. Tana fita don basu waje kuwa Najib ya ɗauke Latifa ɗin da wani mari ya ce wallahi tallahi idan kika ƙara yin kuskure irin wannan abin da zan miki sai ya hautsa na tunaninki, tunda ke baki da hankali wawuya kawai. Galla masa wata muguwar harara Latifa ta yi da cewa na yi faɗan kuma wallahi tallahi idan na koma gida sai na ci ubanta, na rantse da Allah sai ta san ta taɓa ni. Ya ce oke, zuwa zaki yi ki ƙara neman ta da faɗan ko? Ta yi masa shiru sai cika take tana batsewa, ya ƙare mata kallo. Nan ya tabbatar za fa ta iya komawa wajenta da faɗan a yanzu haka idan da za su koma gidan. Jan kujera ya zauna kusa da ita cikin lallashi ya ci gaba da cewa shikenan tunda ban isa da ke ba babu damuwa, tunda kina ganin in ba ke zan iya rayuwa, na gode. Ya kai ƙarshen zancen tare da marere cewa nan ta yi sauran kallonsa tare da faɗawa tunanin wai me yake nufi ne, shi ko ya shirya yi mata wayo ne. Sai ya ci gaba da cewa idan na rasa matata da ɗan cikinta babu makawa haukacewa zan yi, babu wanda zai iya samun kaina a haka zan mutu. Cikin sauri ta ce aha, to to to, wai me kake nufi ne? Ina ka daina so na Habiban kake so, ba shi kenan ba idan na huta ka huta, sai ka ci duniyarka da tsinke kai da ita. Ya ce ina, ai idan kika mutu na shiga uku, ke baki san yadda nake son ki bane? Ta ce to me yasa kake son aurenta? Ya ce wallahi haka dai, ni ma ban sani ba. Ta ce gaskiya ni bana son ta. Ya ce to shikenan zan yi tunanin abin yi. Ta ce kana nufin zaka daina son ta? Ya ce ai kwanciyar hankalinki shine nawa. Idan hakan zai baki nutsuwa da kwanciyar hankali kuma zai sa ba za ki ƙara neman ta da faɗa ko kin ganta tsakaninku nafsi nafsi, me zai hana na daina son ta? San batu na aurenta ma zan iya janyewa. Ta ce to janye. Ya ce akan me? Ta ce daga yau ba zan ƙara zuwa neman ta da faɗan ba in dai kace ka fasa aurenta. Ya ce ban yarda ba har sai mun yi alkawari a tsakaninmu, idan kuma kika saba komai ya rushe. Ta ce wallahi tallahi ba zan ƙara neman ta da faɗan ba, na ɗauki alkawari. Ya ce kin tabbatar? Ta ce eh. Ya ce yawa matata, kin gara hankali na ya kwanta, san ba na son damuwarki. Ta ce to ka daina kula ta kwata-kwata. Ya ce to babu damuwa, yawa sannan ka yafe min komai da na yi maka. Ya ce na yafe miki mai sona. Nan ta sakar masa murmushi, ya sakar mata kiss, suka fada wani abu daban. Yana tafiya ta fara tunanin wallahi babu abin da ya kai shiri da miji daɗi, idan har kuna shiri da juna to kowa ma ita a ganin ta su ɓata mana.
Can da mominta ta dawo ɗakin, ganin ta cikin tunani ta ce da ita, "Latifa, ko Najib zai yi aure ba fa yanzu ba, dan a dokar masarautarsu ba a gaya wa mace cewa za a yi mata kishiya lokacin da take da ciki, san ba za a yi auren ba ma har sai ta haihu ta yaye." Latifa ta ce, "Au, haka ne?" Ta ce, "Tabbas yadda na gaya miki haka tsarin yake. Na tabbatar yanzu haka mai martaba ya ja masa kunne. Ke dai karki ƙara wannan shirman, don faɗa da budurwar miji ko kishiya tsiya yake kawowa da zubewar mutunci, don haka ki kiyaye." Ta ce, "Na gode, insha Allahu zan kiyaye." Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi